فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.
To bayan an zaɓi soja, da ɗaukar mutum bai iya zuwa yaƙi sai an yi mai kuma abin nan tarbiyya ta aikin soja ko? To ga ta nan. Falamma fasal Talut bil junud, lokacin da Talut ya zan daban da shi da rundunar shi, wato ya abin nan don bai yiwa su zauna cikin mutane kenan, sai an fita a koya musu. Min Baitul Maqdis wa kana alwaqtu harran, wato lokaci ya zama mai tsananin zafi, shadidan mai tsanani. Wa tarbiyatu askariya, to tarbiya ta yaki kenan ta soja, training. Qala sai ya ce inna Allaha mutalikum bin har, wato Allah ku soja, Allah na jarraba ku da wani kogi, liyuzhira al-muti'a, dan shi bayyana da mai da'a, wal asi da mai sabo. Wa huwa bainal Urdun wa Falastin, wato wannan kogi tsakanin Urdun da Falastin, wato in an tafi ba a shan ruwa. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha daga ruwan nan, falaysa minni, bai cikin jama'a ta. Wato kenan an hana su sha ruwa domin sai mutum ya saba da ɗaukar kishi ruwa da yunwa sannan shi iya zama soja. Ai bai cikin mabiyana almuti'ina masu da'a. Fa isyanuhu fi ma ba'du ashaddu, in an ce kada ya sha ruwa ya sha, ya nuna kenan duk in an ce ya tayi yaki ba zai iya ba. Tilas ne wato umarni kawai, babu dalili. Kun fahimta ko? To wa man lam yat'amu, duk wanda bai dandana shi ba, wato ko dandanawa bai yi ba, fa innahu minni, shi yana cikin jama'a ta. Illa man igtarafa ghurfatan bi yadi, sai wanda ya kamfata ɗaya da hannunsa, ka sa hannunka ka ɗebo ka sha don ka ji karai, wannan ba komai. Gurfa ko garfa biyadihi da hannu ne, fa tafa da ya isu da ita, walan yazid bai kara ba alaiha gare, fa innahu minni, shi yana cikin jama'a. To da an ka shiga fa sharibu minhu, sai suka sha daga ruwan. Ai limawa lamma wafuhu, lokacin da sun ka iske ruwan bi kasarin sun ka sha da yawa, illa qalilan min, sai kaɗan daga cikin su kasa ruwan gurfa suka tsaya ga kamfata guda. Ruwiya annaha kafatu, an ruwaito ta ishe su da shirbihim, wato ga shan su, wa dawabin da dabbobin su. Wa kanu salatu mi'a wa bid'ata ashara, 310 da sha wani abu. Saura suka sha, shikenan ya nuna ba sojan ƙwarai ba. Kun fahimta ko? Fada ma jawaza huwa, lokacin da ya ƙetare shi, wato ya ƙetare kogin shi Talut, walladina amanu ma'ahu, da waɗanda sun kai imani tare da shi, wa humul ladina tasaru al-ghurfa, su ne waɗanda sun takaita akan kamfata guda, wato waɗanda ya nuna kenan sojan ƙwarai ne. Wato saura kenan sai an kace ku yi baya kenan. Kun fahimta ko? Wato abin nan ya ƙetare kogi da shi da waɗannan soja na ƙwarai. Qalu, sai suka ce, ay alladina sharibu, waɗancan da suka sha ba sojan ƙwarai ba, su abin da sun kace la za ku yau bi Jaluta junudi, babu iko gare mu yau ga Taluta da shi da rundunar shi, wato ga abin nan Jalut ba mu yaki da shi, bi talihim, wato babu iko gare mu ga yaƙin sa. Wajabanu, sun kaji tsoro, wala jawazu, sun ka ƙetare makogi suka tsaya can abin nan. Waɗannan koko da ba su sha ba, wato waɗanda sun ka bi umarni ba su ji tsoro ba suka ƙetare. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqu Allah, waɗanda sun ka tabbata cewa suna gamuwa da Allah ga tashin kiyama, wa hum alladhina jawazu, ne sun ka ƙetare. Sai suka ce kan min fi'atin qalilatin, da yawa yar jama'a kaɗan, galabar fi'atan katira ta jin jaye jama'a mai yawa bi iznillahi, da yadda Ubangiji. Saboda haka kaɗan zaman mu kaɗan bai tsoratar da mu. Wallahu ma sabirin, kuma Allah yana tare da masu hankuri, bil auni da taimako, wan nasr da abin nan taimakon sa. To
ولما برزوا لجالوت وجنوده صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Falamma barazu li Jalut, lokacin da sun ka bayyana zuwa ga Jalut, wato yaki ya hadu kenan, waɗannan sun fito, waɗannan sun fito, mutanen abin nan Talut sun fito, mutanen Jalut sun fito, wajunuduhu da rundunar shi, ai zaharu likitalin, sun ka bayyana dan yaƙin juna, wata safahu sun kai sahu. Qalu, sai suka ce, wato su mutanen Talut suka yi addu'a, wato domin kuma kamar da al'amari ga Allah ko kana da ƙarfi yafi. Suka ce rabbana afriq alaina sabran, ya Ubangiji ka zuba muna hankuri. Ba ma sun ce ba mu hankuri ba, ka zuba muna hankuri. A mai da hankuri kamar ruwa a zubo muna kenan. Wa saddid aqdamana, ka tabbatar da qawahum mu bi taqawiyati qulubina, shine ka ƙarfafa zukatan mu ala jihad ga yin jihadi. Wa ansurna al qawmil kafirin, ka taimake mu akan mutane waɗanda aka kafirai. Wannan sun kai addu'a kenan abin nan. Allah ya karɓa. Fa hazamu.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتيه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Sai suka rushe yaƙin Jaluta bi iznillah, da yarda Ubangiji, da izninsa. Wa qatala Dawud Jalut. Dawud yana cikin yaƙin Talut sai ya kashe Jalut. Wato shi abin Dawud annabi al-mashhur ibn Isha ala wazni Kisra Isha wa kana fi akarihi. Wato sai ya kashe Jalut. Shi Jalut kana jabbar, wato sarki ne wanda yake mai tsaurin kai, aziman mai girma, kabiran jismi mai girman jiki jiddan ƙwarai. Wa atahu Allahu mulka, Allah yabba Dawud mulki ala bani Isra'ila wal hikmata, kuma ya bashi annabci ba da mota Shamuil. Kun ga kenan na an hada sarauta da mulki da ilimi, wato nan yayi zama a kadar kenan. Kun gane ko? Allah ya bashi abin nan sarauta da abin nan da annabci, wato ba da mota Shamuil wa Talut. Wato wannan Shamuil annabi ya mutu, Talut sarki ya mutu, saboda haka sun kadu gare shi. Walam yajtami ali ahadin qawluhu, ba su haɗu ga kowa ba gabanin su sarauta da mulki da abin nan da ilimi da annabci gabanin sa. Wa bi istima'ihi ma fi Dawud, ko hadda haɗuwar su ga Dawud, wa ba da wufinnihi bayan sa kuma ga ɗansu Suleiman, e kama kalmatu bani Isra'il. Kun san da ko? To fa kana ahaduhuma huwa al-ahad az-zahabi, saboda haka lokacin su shine lokaci na zinariya na bani Isra'ila, li bani Isra'il, domin sannan suka yi ɗaukaka duka kamar zamanin Abubakar da Umar. Kun fahimta ko? Fi tarihi, wato ga tarihin bani Isra'ila, ka sadar al-awwal, kamar abin nan jama'a farko fil Islami, alladhi ja'ala imamat ko alladhi ja'ala imamata ash-shu'un ad-diniyya tabi'atan li imamati salati. Wato sadar al-awwal ya sanya shugabanci na al'amuran duniya suna bin shugabanci na sallah. Don haka wato sai al'amura su haɗu. Amma in kamar da al'amuran duniya suna su a gaba na addini na biya, to sai abu ya lalace, sai a yi ta faɗa, sai a yi ta zagin juna, a yi ta abin nan abubuwan da ba su dace ba, sai a yi ta faɗa, sai a yi ta zagin juna, a yi ta abin nan abubuwan da ba su dace ba. Wa allamahu, kuma Allah ya sanar da Dawud min ma sha abin da yake so, kasan ake duru, wato sana'a ta yadda ake kuma abin nan, sana'a ta yadda ake ciyar da mutane, sulke wa man take tsayar da magana tsuntsaye. Kun fahimta ko? To sun ma qaba alal qissati, wato kenan ya bashi abin da zai samu na mulki wanda zai tsare mutane da shi na sana'a. To ci gaba.
Sun ma qaba sannan ya ƙara bayani alal qissa wa ma tawad alai da abin da ta kunsa akan shi. Wa qala walau la dabullahi an-nas ba'dahum bi balin, ba don Allah na tunkuɗe mutane ba ba'luhum bi ba'li, ya tunkuɗe muyagu da na ƙwarai. Kun fahimta ko? Ay law la dabullahi bil mu'minina wal abrar anil kuffar wal fujjar, ba don Allah na sa mu'minai da mutanen kirki su tunkuɗe kafirai da fajirai ba, la fasadatil ardu, da lalle ƙasa ta ɓaci, bi galbatil mushrikin, shine kafirai su rinjaya, wa qatl muslimina, ya ta kashe musulmi, wa takhribil masajid, a rushe masallatai. Kun gane ko? Walakin Allah zu fadin alamin, amma Allah mai falala ne akan talikai. Fada fa banan, don haka tun kuɗe ba alin su balin ya samu na ƙwarai su tashi sun kuɗe muyagu, inda duk musulmi sun kai kwance shi kenan sai waɗancan su tashi. In sun tashi ba nan za su tsaya ba, har masallatai da komai sai su rusa. Don haka wato abin nan musulmi ku shiga, ƴaƴan musulmi ku shiga soja don mu zauna lafiya. To rawa Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yadfa'u bil muslimi salih, Allah na tunkuɗewa da musulmi na ƙwarai an mi'ati ahli baitin min jirani, wato tunkuɗe cuta ga mutanen ga abin nan makwabta, wato gida abin nan 100. Kun hanka ko? Sun makara sannan ya ce walau la dabullahi nasa balahum bi bal lafasatil ard walakin Allah zu fadlin al alamin. Matuka akwai musulmi cikin ku guda yana tsayawa ya isa ma mutum 1000 ko gida abin nan gida 100, ba akwai mutum guda ba, gida gida. Saboda haka ta abin nan ku san aikin da kuke yi sojoji. Kun fahimta ko? Ai ya'ani anna dafa al-fasad bi hadha tariq, tun kuɗe wa bana da wannan in'amu, wato ni'ima ce ta Allah, wa ibdalun kuma wato kyauta ce, amman nasa kullahum, ya gane mutane duka, domin har kafirin ma in ba dan musulmi, in ba ɗan musulmi ba su da ƙarfi, shi ma ba zai zauna lafiya ba, don bai da hankalin ya zauna lafiya. Kun fahimta ko? Ya ta wurin cuta a cuce shi, wato kenan wannan wata ni'ima ce ga mutane duka gaba ɗaya, na ƙwarai da waɗanda an muya ku. To
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Tilka ayatullahi, waɗannan abubuwa da an ka ambata na yadda ake shirya gari, da yadda ake tsare shi, da yadda ake tunkuɗewa, da yadda ake yin sarauta, ayoyin Allah ne, wato hukunce hukunce ne na Allah, shi ya tsara muku ga da za ku yi. Natluha alayka, muna karanta su gare ka ya Muhammad don al'umma ka, bil haqqi, da gaskiya, ai bil jiddi, ba wasa ba ne, la bil hazl, ba wasa ba ne. Wa innaka laminal mursalin, kai kuma lalle kana cikin manzanni waɗanda ke an su waɗannan hukunce hukunce daga Allah, ba kai ka kaka su ba, Allah ke abin nan ke yi muna su. Wannan takid bi an ko at-takid bi anna wa ghairiha raddun li qawli al-kufari lahu lasta mursala. Wato kenan waɗanda ke cewa annabi ma manzo ba ne, Allah ya tabbatar cewa annabi manzo ne. Waɗannan hukunce hukunce yana karɓo su ne daga Allah. Waj'alahu aidan wasilata ta'alluqi ma qablaha bima ba'daha. Wannan kuma ya nuna kenan kamar yadda ya amso waɗancan hukunce hukunce, haka kuma waɗanda a take zai bayyana su. Wa zalika anna al-ahkam shari'a, hukunce hukunce na shari'a kulluha wasala ila nas, sun sadu zuwa ga mutane biwasitatir rusul alaihi musallam, da wasiƙan manzannin Allah alaihi musallam min Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma hukunce hukuncen ba su manzannin ke yi ba, Allah ke yi shi ce ga su tabaraka wa ta'ala. Zakara fil ayati qablaha hadhihi ko qablaha hadhihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-mursal, ya ambata cikin aya ga abin nan wanda yake wato qabla hadhihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-mursalin alladhina ja'u min Allah, wato cewa annabi yana cikin manzanni waɗanda sun ka taho daga wajen Ubangiji bil ayati da ayoyi wal ahkam shari'a da kunce kunce na shari'a.
Sai ta zallam arakin.
Eh, ta zallam arab. To ci gaba.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
To tilka rusul, waɗannan manzanni da ke kawo mutane hukunce hukunce daga Allah, su kuma ba daraja guda suke ba, Allah ya fifita wasu akan wasu. Faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasu akan wasu bi takhsisihi bi manqabati, wato ya keɓance wani annabi da wata daraja laysa li gairi, wanda yake babu ta ga wani. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda yake Allah ya masa magana ba da wata wasiƙa ba, kamar yadda yawa Musa. Wa rafa ba'dahum darajat, ya tsawaka wasu su da darajoji, ya tsawaka ba'alin su, wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaka da darajoji ala gairi, bisa ga wani sa, domin bi umumin da'awa ta saura suna kiran mutanen su ne da kabilun su, shi ko duk duniya yake kira. Wa khatmin nubuwata, kuma da shi an ka cika annabci. Wa tablil ummati, da fi ta al'ummati ala sa'iril ummi, bisa ga sauran al'ummomi. Wal mu'jizat al mutaqati'a, da mu'jizoji masu yawa. Wal khasa'is, da abubuwa waɗanda yake banta da su, wal adida masu yawa. Kun fahimta ko? Wa atayna Isa ibn Maryam al bayyinat, mun ka ba Musa Isa dan Maryam, mun ka ba shi hujjoji bayyanannu. Wa ayyanahu, mun ka ƙarfafa shi da ruhul qudus, da ran tsarki, wato da Jibril wanda yake yana tafiya tare da shi ko ina yake yana tare da shi. Kun fahimta ko? Shi Isa alaihi salam ko gida bai taɓa yi ba rayuwar shi cikin duniya, yana ta yawo yana wa'azi. Allahu makatasalu, da Allah ya so ko da Allah ya so shirye da mutane gaba ɗaya, wato Allah ya ta aiko manzanni, kuma a manzannin nan iri iri, da warihi ta wasu akan wasu. Da Allah ya so shiryar da mutane bayan ya aiko musu wannan kunce kunce, za su saba? Ba za su saba ba. Wato abin da makasar ladina min ba'din, da waɗanda bayan annabawa da ba su yaƙi juna ba, ba da rusul, bayan aiko manzanni, ai ummumu, wato al'ummomin su da ba su yaƙi juna ba, min ba da ba da adhum bayanatu, bayan hujjoji sun zo musu, liftilafin ga sabanin su, wata lil balin ba da su ake su fadda sashi, wato don wasu na fadda sashi, don haka su komo suna faɗace faɗace. Walakin ikhtalafu, amma duk da haka Allah ya abin nan bisa ga son Allah sun saba ma juna. Fa minhum man amana, akwai wanda ya tabbata kan imanin sa, wa minhum man kafara, akwai wanda ya kafirta, kamar yadda nasara sun kafirta bayan Isa. Walau sha Allahu makatasalu, da Allah ya so rashin kafirta su da ba su yaƙi juna ba su mutane. Walakin Allah yaf'alu ma yuridu, Allah amma Allah na aikatawar abin da yake so duka, min tawfiqi man sha, na shiryar da wanda ya so, wa khidlan man sha, da rashin taimakon wanda ya so. Wa zalika al-ikhtilaf, kuma wannan saɓani, wal iqtital, da yaƙin juna, bi iratillahi, da ikon Allah yake ta'ala, wa mashi'ati, da nufinsa, don ya nuna adalcinsa kuma ya ɗaukaka wanda ya bi umarninsa. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
To ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwa da na yi imani suka yarda da abin da an ka sauka ma manzanni ko manzon Allah. An fi ko min ma razaqnakum, ku ciyar ga abin da mun ka azurta ku, isti'dadan li muqabalati alladhina yukhalifunakum, don ku yi tattali ga fuskanta waɗanda ke saba muku. Yanzu gashi an kawo muku wani hukunci daga Allah, wasu za su saba muku, to ku yi tattali, ku ciyar da dukiyar ku don wannan tattali. Wa yuqatilukum, su yaƙe ku, idh huwa sunnatul, domin wannan shine a hanyar Allah fil madi ga al'ummar da na wuce, wasu su yaƙi wasu.
Wala tazalu mustamirratan bainal mu'minin, wannan al'ada kuma ba ta gushewa, za ta doge tsakanin mu'minai wal kufa da kafirai, min ikhtilafin wa qitali, asaba ma juna kuma ayi takin juna, ma don tun fil hayatid dunya, matuƙa kuna cikin rayuwar duniya wannan bai gushewa. Kun fahimta ko? Ina ne? Min qabla an yati wato ku ciyar don tattalin wato masu shirin yaƙin ku. Min qabla an yati yawm, gabanin wani ne ya zo, la bai'un fihi, wanda yake babu ciniki a cikin yinin nan, wala kullatun, babu wata soyayya, babu wata abuta cikin yinin nan, babu wata abuta wanda za ta yi amfani, wala shafa'atun, kuma ceto bai amfani bi gairi iznihi, in ba da yarda Ubangiji ba. Wa huwa yawmul qiyamah, shine ranar kiyama. Wato ku yi aiki tun ranar kiyama ba taho muku ba, ku samu lada. Wa fi qira'atin bi fathi salasati, wato a ce min qabli an yati yawmun la bai'a fihi wala qullata wala shafa'ata. Wal kafiruna hum zalimun, kullum kafirai su ne masu zalunci, waɗanda sun kafirta da Allah ko da abin da ya faranta su ne masu zalunci. Kullum kada ku amince musu za su faɗo muku da yaki. Kun wani ko bi wali amri Allah, wato waɗanda yake sun yi suke abin nan zalunci da azawa umarnin Allah fi gairi mahallihi, inda bai dace ba. Aw fil ikhtilaf, ko ga saɓani kullum suke farawa. Wal iktisal, da fari yaki, allazi yaqau da'iman bayna atba'ir rusuli min ba'dihim, wato wanda yake aukuwa tsakanin mabiyan manzanni bayan manzanni, wato kullum kafirai suka fara yaki. Wa amal mu'minuna, amma mu'minai minhum, daga cikin su, fala yata'adduna, ba su ƙetare haddi su yi zalunci, falaisu bi zalimin, ba zalumai ba ne. Fa amarahum Allah bil infaq, don haka Allah yake ku yi tattali, ku ciyar da dukiyar ku, ku yi tattali li hifz dinin, don tsarewa addinin su, wa anfusihim, da kawunan su, min fariq al akhar, daga waɗancan muyagu waɗanda yake kullun yaƙi suke yi. Kun gane ko? Kuna ganin yadda abin da ke aukuwa yanzu, kullun za ku iske muyagu su ne ke farawa. To ci gaba.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To wa ba da an zakara annal ayat, bayan an bai cewa ayoyi waɗanda hukunce hukunce waɗanda yake manzanni sun taho da su daga Allah, duwa ta ce rusul da wasu dan manzanni ilin nasu zuwa ga mutane, alladina la yazaluna mukhtalifin, mutane waɗanda yake kullum suna saba ma juna, bin nisbati ko bin nisbati li imanihim, wanda daidai ne bin nisbati li imani, wato don ga imanin su da kafircin su. Bayyana fi ma yati, bayan ya ambaci waɗancan sai ya bayyana fi ma yati ga ayar da ta tafe, sifatu zatillahi, sifofin zatin Ubangiji shi kansa, allazi anzala tilkal ayat, wato don ya nuna muku kunce kuncen da yake ku bi don amfanin kansa ne, shi bai buƙata.
Don amfanin kan.
Eh, don amfanin kanku ne, ba don shi ba. Fa qala, ya ce Allahu la ilaha illa huwa, wato Allah wato shine sunan zatin Ubangiji. Don haka kuke ganin wato sunayen Allah na tis'a da abin nan tis'un wa tis'una, wato Allahu bai ciki, domin shine sunan, shine alamu zati, saura ko su ne abin nan sunaye na sifa. Kun fahimta ko? Wato shi Allah mai aiko waɗannan hukunce hukunce da wasu ɗan manzanni, la ilaha illahu, ba abin bauta ma sai shi, ba abin bauta ma da gaskiya sai shi. Kun fahimta ko? Alhayyu shine rayayye, adda'imul baqai, wanda yake har abada yana nan bai karewa. Alqayyum kuma shine mai tsayuwa da al'amurra duka, ay almubalighu fil qiyam bi tadbir khalqihi, shine mai tsayuwa Wato da abin nan tsarawa al'amarin halittar shi. La ta'khudhuhu sinatun, gangadi ba ya iya kama shi, wala naumu ko bacci. Don mai gangadi ko mai bacci wato kenan wani lokaci zai wuce bai san abin da ake yi ba, yana yiwa wani to ya masa sata. To shi Ubangiji babu gangadi balle bacci. Lahu ma fi samawati ma fil ardi, yana da abin da cikin samai da abin da cikin ƙasa. Wai abin da cikin wasu kissoshi, abin nan wani annabi, ban fahimce Musa, ya tambayi Ubangiji ko yana hutawa, sai ya ce to abin nan ya bashi abin nan kwalba biyu, wannan ga hannu dama, wannan ga hannu hagu. Ya ce riƙe min ita zuwa lokaci kaza, kada ka bari su abin nan su halaka. Shi kenan yana nan zaune yana ta tsaro, bai sani ba wacce ya ɗauke shi har ya buga sun ka fashe. Sai to ka gani inda Ubangiji na bacci, wato duniya ba ta tsayawa, sai abu ya lalace. Eh, lahu ma fis samawati, akwai ma wato lahu ma fis samawati ma fil ardi, wato abin da a cikin sammai nashi ne da abin da a cikin ƙasa. To mulkan wa khalqan wa abidan, duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasa na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan. Kun fahimta ko? Abin da ya sani tsarkake Musa daga wannan, domin Musa ya fi kowa sanin haka. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wane ne ke ceto wurin sa, wane ne ke ceton wani wurin Allah? Babu, illa bi izni, sai da yarda Ubangiji, sai ya yi izini. Ya alam ma baina aydihim, Allah ya san abin da aka gaba ga mutane na wato gabanin halittu gaba gare su, wato abin da sun an gaba gare su wanda kamin lahira, wa ma khalafum, kuma da abin da sun ka wuce min amri duniya, na al'amarin duniya, wal akhirati da lahira. Wala yahiduna bi shay'in min ilmihi, ba su kewayewa da komai na sanin sa. Ai la ya'lamuna shay'an, mutane da halittu ba su san komai ba min malumati daga sannan Allah, illa bima sha, sai da gwargwadon abin da ya gutsura musu na ilimi. Bi an yu'allima, shine sanar da su bihi, wato ga wannan ilimi dan wanda ya gutsura musu, min ha ko daga cikin sannan shi, bi ikhbari rusul, shine abin nan ya faɗa ma annaba, annaba su faɗa mutane. Wasi'a kursiyyu samawati wal ard, wato kursiyin sa gadon sa na sarauta, amma wanda yake Allah ɗaya ya san yadda yake, ya yalwaci sammai da ƙasa. Kila ahada ilmuhu bihima, ilmin sa ya kewaye sama da ƙasa. Wa kila mulkuhu, mulkin sa ya kewaye sama da ƙasa. Wa kila al kursiyyu nafsuhu mustamilun alayhima, ko kursiyyu wani halitta ne wanda yake duk ya kunshe sammai da ƙasa, li azmatihi, don girman shi, li hadisi ma fi samawati, wato li hadisi, domin hadisin da ya ce masamawati sabu, sammai bakwai ba su zamo ba fil kursi, wato in an ka dangana su ga zaman su cikin kursi, illa ka da rahi musabatin, wace dirhamomi bakwai kulki ya fi tursin waɗanda an ka jefa cikin abin nan garkuwa, kamar a samu fatar sa mai faɗi a jefa abin nan taro bakwai ciki. To su ne wato sammai bakwai duka da ƙasa gaba ɗaya. Wala yaudu hifzuhuma, sannan kuma tsare su sammai da ƙasa ba shi sa masa nauyi, ai as-samawati wal ard. Wa huwa al-ali, shi a maɗaukaki, ai fawqa khalqihi bil qari, ya maɗaukaki ne, ya ɗauki ya ɗauka kan talikansa, ya rinjaye su. Al-azim kuma shine mai girma, ai al-kabir. Fa'ida: هذه الآية قد اشتمل على أمهات المسائل الإلهية، وأن آية آية الكرسي ta tattara akan muhimman matsaloli waɗanda za su koma ga abin bautawa. Walidha qala alaihi salatu wassalam, don haka wato annabi ya ce inna azama ayatin fil qur'ani, mahi girman aya cikin qur'ani ayatul kursi. Kun fahimta ko? Man qara'aha ba'atha Allahu malakan yaktubu min hasanati, wanda ya karanta ta sai Allah ya aiko mala'iki ya tsora rubuta ayyukansa na ƙwarai, wa yamhu min sayyi'ati, shi tsora shafewar muyagun ayyukansa ilal gadi, tun daga yau har gobe, daga karanta ta na yau har gobe, min tilka sa'ati, daga wannan sa'a. Saboda haka kullum ka karanta mala'iki biyu, in sau guda mala'iki guda, in sau biyu mala'iki biyu, wato azhar, la'asar, magariba, kullum kenan akwai mala'iku biyu suna sai ma rubutu. Eh, salatu wassalam. Kuma annabi ya ce man qara ayatul kursi, wanda ya karanta ayatul kursi fi duburi kulli salatin, bayan kowace sallah maktubatin wanda an ka rubuta, wanda yake wajiba, lam yamna'u min dukhulil jannati illa an yamut, ba abin da ke hana shi ga shiga aljanna sai ya mutu kawai. To ci gaba.
لا إكراه في قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
To summa zakara hukuma atba'i tilka al-ahkam, wato ya ambaci hukuncin masu bin waɗannan hukunce hukunce waɗanda Allah mai waɗannan sufofi ke aiko manzanni da su. Idza lam takun fitnatun bainal mu'minina wal kufar, in babu wata fitina tsakanin kafirai da mu'minai. To wa wasafa kullu naw'in minha, ya sifanta kowane nau'i daga cikin min kuma ko min kuma ne ba min ha ba, ya sifanta kowane daga cikin su bil nisbati lima yatamassaku bi, gurgudun abin da yake riko da shi ne laka na kunce kunce fi hayatihi dunyawiyya, wa misaluhu fil akhirah, kuma da abin da misali ne lahira, wato wanda ya riƙa da wanda bai riƙa ba in ana zaune lafiya gashi nan ta la ikra fi din, wato babu tilastawa ga addini ya ala dukhuli fihi idza khala al kafir li hukm al islam wa kana min ahli zimmati. Wato idan ku musulmi kuna da ƙarfi, to babu tilastawa ku ce kowa sai ya zan musulmi, matuƙar dai ya yarda ya zauna lafiya da alkawali wanda a tsakaninku da shi ya ba da jizya. Kun gane ko? Qad tabayyana rusulun gayyi, wato shirya ta bayyana daga bata, ai zahara, wato ya bayyana bil ayatil bayyinat, da ayoyi bayyananni, annal imana rushudun, cewa imani shine shirya, wal kufra gayyu, shi ko kafirci bata ne. Faman yakfur bi tagut, duk wanda ya kafirta da tagut, tagut wato duk mai ba da wata doka wanda ba wancan Allah da anka ambata ba, duk mai ba da wanda ya kafirta da tagut kenan ya bar dokokin shaytan ko ya bar dokokin gumaka, wa huwa yutlaqu ala al-fard wal jam'i, wato tagut guda, tagut da yawa, tagut duk wanda yake mai wata doka wanda yake ta saba ma Allah, ta saba ma ta Allah, shi yake ce ma tagut. To duk wanda ya kafirta da tagut wa yu'min billahi, ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to lalle ya yi riko ga da ya giya mai ƙarfi, ai bil aqal al muqam, in kulli wanda yake mai ƙarfi bai yankewa, lan ta samu la babu yankewa gare ta, lan kita alaha, wato ba zai abin nan ba, ba zai nadama ba, yagiya ba za ta yanke ba shi faɗi. Wallahu sami'un, kuma Allah mai ji ne lima yuqalu, ga abin da ake faɗa, alimun, masani ne bima yuqalu, ga abin da ake aikatawa.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To sannan ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine mai taimakon waɗannan imani, wato domin suna yaƙi ne da abin da kafirai, shine mai taimakon wanda sun kai imani. Yukhrijuhum min az-zulumati ila nur, yana fidda su daga dufai na kafirci da al'adu ila nur, zuwa ga hasken imani da dokokin da ya ba su. Wanda na kafaru, waɗanda sun kafirta su kuma auliya'uhum, waɗanda an mataimakan su a tagut, tagut shaytan shine mataimakin su. Yukhrijunahu, su tawagi su kenan, suna fidda su min nuri daga haske ila zulmati, domin hasken imani da sun ka shiga su ce ku baki, ku bar Qur'ani, ku taho ga wani abu ya hilada, wato zuwa ga dufai kenan, zikrul wa kun fahimta ko, zuwa ga al'adu kenan, zuwa ga dokokin da wasu sun kai. Zikrul ikhraji in ma muqabalatan, wato da an kai muqabala, wancan Allah na fidda mutane daga dufai zuwa ga haske, su ko suna fidda mutane daga haske zuwa ga dufai. Muqabil qawli yukhrij min adh-dhulumat, aw fi man amana bin nabi, ko wanda ya imani da annabi qabla bi'satihi, ga wanda ya imani da annabi min al-yahud, shaytan ya tauna hidda shi daga wannan. Kun wanda ko kuma kafara bi sannan kafirta. Ulaika ashabun nar, waɗannan da ke fita daga haske zuwa ga duhu, zuwa ga dufai, wato su ne mutanen wuta.
Kun ga kuma haske abu guda ne, amma dufai ba su da iyaka, don haka suke daban-daban. Kun fiya khalidun, su masu dawama ne cikin dufan nan, ai ma ke suna masu dawama ne cikin wuta fiya abada. Kun fahimta ko? Allah ya tsare. To ci gaba.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
To thumma zakara fi ma yati, bayan an ambaci wannan hukunci sannan ya ambata ga abin da zai zo qissatayn azimatain, ya tawo da kissa biyu masu girma. Ihdahuma turshidu ila anna man utiya shay'an, tsaya kissa guda tana nuna wanda an ka ba wani abu na mulki, mulkin duniya. Warafa an warfi ala ikhwani, an ka ɗauka shi akan danginsa. Wato Allah ya takabbara alayhim, kada shi girman kai akan su. In Allah ya ɗaukaka ka yan mai sheka mai iko akan mutane, kada kai girman kai akan su. Wala ya hukuma illa bima anzalallahu alaihim, kuma kada shi hukunci sai da abin da Allah ya saukar musu. Wa in wa in lam yatawada, in ko bai kankan da kai ba, yayi girman kai akan su, ko kuma ya ɗauko wani doka sai ke musu, fa akhiru khizy, ƙarshen shi walakanci wadda mari da halaka. Wannan ita ce kissa ta farko wadda za a ambata. Wa saniya, kissa ta biyu, turshidu tana shiryarwa ila annahu la su'ubata ala shay'in amara Allah bihi. In dai Allah yake ayi abu to babu ya gare shi. Aw hukun aw hakama bi, ko in ya hukunci bin hukuncin nan babu wahala. Wa in kana fi zahir su'ubatun, ko da yake ga zahir ga bayyane mutane na gani akwai wahala. Wa huwa inda Allah yasiru, abin nan wurin Allah mai sauƙi ne, wa sahalun kuma mai sauƙi ne. Wal madaru ala sidqi niyyati al-abd, abin da da ya makoma har mutum ya ga saukin shi, wato in niyyar ka tana ta ƙwarai to zaka iske komai, zaka iske shi da sauƙi. Wa thiqatihi bi rabbi, da amincewa shi da ubangijin sa ali maɗaukaki. Wato in kafin ubangijin ka ya halitta ka ne, ya fi kowa son ka, ashe abin da ya azama ba wahala ba ne, alheri ne gare ka. Inda ba ya son ka tun farko bai halitta ka. Fa qala, yake ga kisoshin nan biyu ta ne, kisa uku ne amma biyu na farko masu wannan. To alam tara, ko ka karanta alam tara illa bi haja Ibrahima, baka ga abin nan ilimin kai ya sadu ko baka ga wannan da ya jayayya da Ibrahim ba, sarki ne ya tsora jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, ga abin nan ga al'amarin Ubangiji Ibrahim. Wato Ibrahim ya kire shi zuwa ga addini, to sai ya tsora jayayya da shi. An atahu Allahul mulka, don Allah ya bashi mulki. Ay hamalahu bataruhu bi ni'mati llahi ala zalika, ni'imar da Allah ya masa ya tsauka shi akan mutane, shi ya ɗauke shi wato ga yin girman kai. Suna ne Namarud. Id qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce, ay lamma qala lahu, lokacin da ya ce shi ya tambayi Ibrahim ya ce ma rabbuka, ne Ubangijinka, allazi tad'una ilai, wanda kake kira mu zuwa gare shi. Qala, sai Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu, Ubangiji na shine ke rayarwa kuma yana kashewa. Ai wa yumiit akwai ya yuhyi wa yumiit, wato ai ya khaluqul hayata, yana halitta rayuwa, wal maut da mutuwa, fil ajsad, cikin jikunkunna. Qala huwa, shi kuma Namarud sarkin sai ya ce ana uhi wa umit, ni ma ina ga rayuwa ina kashewa, bil qatl in kashe wani, wal afwi wani kuma in yafe masa, wal afwi anhu. Wada adira jilai ne yake a kamo mutum biyu, an ka kamo mutum biyu, fa qatal adam ma ya kashe, a kashe wannan an ka kashe, wata kal akhar yake kai kuma ta yi. To kun ga kenan wannan ya nuna wautar shi. Fala fa'ahu gadiyan, lokacin da Ibrahim ya gan shi wawa, qala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce mun taqilan ila hujjatin aw laha minha, domin in ya ce ai wancan ba halitta shi kai ba a ganewa, to sai ya kira ta zuwa ga wata hujja wadda ta fi bayyana. Fa inna Allah yati bi shamsi, ai Allah yana zakuwa da rana min al-mashriqi daga gabas, fati biha min al-maghrib, kai ka zo da ita daga yamma, juyar da ita gobe ta ido yamma.
To fa buhita alladhi kafar, sai an ka timotar da wanda ya kafirta. Ashe da an ka ba ce fa buhita huwa ba, an ka timotar da shi, domin duk wanda ya siwa irin tashi haka yake. Duk wanda bai ba akan gaskiya yake ba, da kai mai tambaya bai iya ba da amsa. Sai aka timotar da wanda ya kafirta, ai ta hayyar wa dushisha. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, kuma Allah baya shiryar da mutane azzalumai da kafirci illa mahajjatul ihtija zuwa ga hanyar wato hujja. Kullun wanda bai da an bayar da abin nan, inda duk kai magana da mutum kaji ya fara faɗa, to ba kan komai yake ba. In ya san abin da zai faɗa ba faɗa yake yi ba. Hadihi akhir liqissati ula, wannan shine ƙarshen kissa ta farko wadda za ta nuna in Allah ya baka ɗaukaka kada ka nuna girman kai, kuma ka tsaya ga abin da Allah ya baka, sai ka ja mutane zan sauƙi. Kun fahimta kun? To wanta kala ila saniya, sannan ya kira ta zuwa ga kissa ta biyu, wa qala ya ce aw kallazi
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
To ko wato kaga wancan na farko mai kissa farko wanda zai nuna kenan rashin girman ka shi ke sa a zauna lafiya a bi ka sosai in kayi mulki, ko kuma kallabi mara ilmin ka ya faru ga kamar wannan, wato wannan ai tadulla ala anna mushabahata ma fil qissati mustamir, wato kenan kissar da za a faɗa ba ta tsaya can ba, tana nan kuma sahi wanda duk ya ga abin in Allah ya umarni kissa ta biyu ko ni Allah ya ce ayi za ka same shi za sauƙi. Kun fahimta ko? Ga in ba abin nan ga wannan kissa kenan ta ce kamar wannan mara alaƙaryatin wanda ya shuɗe wata alƙarya, bakunan su kanun su ka riƙe, sannan ka ce ku zo, ya ti na kafaya za su zo maka suna masu gudu. Ya ti na ka za su zo ma ya ti na ka akwai ta an ce ta. Ya ti na kafaya za su zo maka suna masu gaugawa. Wa alam anna Allah azizun, kasan kuma Allah mabuwaye ne, la yujizuhu shay'un, ba abin da ke buwaye shi, hakimin kuma mai hikima ne fi sunnihi ga aikinsa. Fa akhadha tawus, sai ya riki tawus, wato abin nan ni sunan shi abin nan peacock, ya suna ne da Hausa to kamar da gaura da wa nasaran da abin nan da shago wa guraban da hankaka, kumare da shago da mikiya shine nasar, wa guraban da hankaka, wa dikan da zakara, wa fa'ala bihinna ma zikira, sai aikata abin da an ka ambata, wato ya yanyanke su ya guntu guntu ya harhaɗa su da su da gashin su. Wa amsaka ru'usu wannan ya riƙe kanun su inda hurin sa, sai ya watsa su cikin akan duwa wanda abun da yake su fata ya ratin ajza'u, sai waɗannan guntaye sun kayo hira ila bali har zuwa ga sashennin su hatta ta kammala har kowane ya cika. Summa aqbalat ila ru'usin, sannan bayan kowane ya guntunsa wato ya cika, jikinsa ya cika, sai suka taso guntayen nan kuma suka zo suka tsaye ga kansu kawunan su. Wa hadha huwa sirru alladhi ya'lu ala takawin al-bashari idraku. Wannan abu shine har yanzu Wato rayar da matacce, wato abin nan mutum bai kai ga nan ba, kuma yadda Allah ke yin wannan ba. Innahu qad yarahu, ko wato yana yiwa ya gani, mutum ya gani, kama ra'ahu Ibrahim, kuma yadda Ibrahim ya gani, ko to wa qad yasduqu bi, zai gaskata, yasaddiqu bi kullu mu'min, ko wani mu'mini zai yarda, walakin la yudriku tabi'atahu, ba wanda ke sani ga yadda ake yin sa bisa ga dabi'a. Innahu amrun lahi, wannan al'amari ne wanda Allah ke banta da shi. Wannasu la yuhiduna bi shay'in min ilmi, mutane ba su iya kewayewa da komai na sanin Allah, illa bima sha, sai gurgurdan abin da ya so sanar da su, amma kuma bai sanar da su yadda ake yin rai. Yas'aluna
أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
To kuma innahu ta'ala qad amara al-mu'minina bil infaqi fi sabilillah, Ubangiji ya umarni da ciyarwa ga ɗaukakawa kalmar Ubangiji, listimrari takhalifi wa taqatil baina fariqil mu'minina wa fariqil kuffar, domin dogewar sabawa tsakanin sabawa da yaƙi tsakanin jama'an mu'minai da jama'a kafirai. Wato domin wannan amrun qad qadahu Allahu wa aradahu, al'amari ne wanda yake Allah ya hukunta shi kuma haka ya nufi. To don haka yayi umarni wato da ciyarwa ga abin nan ga jihadi fi sabilillah. Fa bayyana fi ma ya fi jaza'a man anfaqa malahu. To can ya ce a ciyar, to menene sakamako wanda ya ciyar zai samu? Shine ya bayyana ga abin da aka ce ma anfaqa malahu fi sabilillah. Fa qala masalul ladina yunfiquna amwalahum, abin da an misali, abin da ake fa ciyarwa waɗanda ke ciyarwa, ke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah don Allah, wato dan gina wa kalmar Ubangiji, kamar sali habbatin ambata sab'a sanabil, kamar ƙwaya guda ce wadda yake ta tsirar da zangarku bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, ga kowace ƙwaya, ga kowace zangarniya akwai ƙwaya 100. Wato kenan an ninka musu sau bakwai. Wa kazalika nafaqatun, haka nan wato abin da suke ciyarwa, tuda'afu li sab'umi'a. Duk alherin da kai na addini ne ko ba na addini ba, wato alkhairi dai wato za a ninka shi sau 10, karanci sau 10. Amma wanda kai don ka gina addini, to wannan karanci za a gina shi sau 700 ko abin da ya ci, kamar yadda ya ce wallahu yudaifu liman yasha, Allah yana riƙe yawa ga wanda ya so, yana a fiye da wato 700. Wallahu wato Allah mai yalwata falala shi ne, alimun masani bi man yastahiqul mudha'afa, ga wanda ya cancanci a rikin ya masa. Kun fahimta ko? To ci gaba. Liman yasha wallahu wasi'un alim.
في سبيل الله.
Kamar sani habata amma tasarrufu fi kulli sunbulatin. Oh, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, ay akwai bracket sabilillah.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Qaus baka. To alladhina yunfiquna amwalahum, amma kuma ba kowane wanda ya ciyar fi sabilillah za a ba sai wanda ya tara waɗannan sharuɗa. Alladhina yunfiquna amwalahum, waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah don ɗaukaka wa kalmar Ubangiji. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan, sannan ba su biyar ma abin da sun ka ciyar da kware, wato ba su yin gori. Alal munfiq alaihi, wato in sun bayar wa ba su koma suna gori bi qawlihim masalan har ahsantu, na kyautata, na ba da kaza, wa anfaqatu kaza, na ciyar da kaza. Iz man anfaqa fi sabilillah, domin wanda ya ciyar don Allah, idza manna manna Allah, in yayi gori to Allah ya wa gori.
Shi da ya bashi kuɗin har ya tsiba ya bashi ya komo yana masa gori. Wala azan, kuma babu gori kuma babu cutarwa da zikir zalika da ambaton wannan fi ma yudi bihi muslimin, shi tsora ambata cewa na yi kaza don ya cutar da musulmi. لأن الموضوع هنا للجهاد, domin nan wajen jihadi ne. Lahum ajruhum, wato sawab lada su wato tana ga Ubangiji, lada ciyarwa su tana ga Ubangiji, shi zai saka maka. Wala khawfun alaihim, kuma babu wani tsoro akan su ga ciyarwar da sun kai, ba su yi hasara ba. Wala hum yahzanun, kuma za su yi bakin ciki wa fil akhirati, ga lahira. To ci gaba.
معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
To qawlu ma'ruf, magana mai kyawu, wato nasiha don Allah da manzo Allah, wa maghfiratun, da rihewa al'auru, rihewa al'aura aibin musulmi, khairun ya fi min sadaqatin yadruha hada, ya fi sadaka wanda yake cutarwa na binta. Wato baka ba da komai ba, amma ka yi magana mai kyawu ka rufe abin da ya kamata a rufe na aibin musulmi, to ya fi ka ba da sadaka wanda ka komo kana gori. Kun fahimta ko? Wato wanda yake cutarwa na samun ta na bin ta bilmani da gori wa gairi da wannan sa, mimma yusabbibu idara al mu'mini, ga abin da yake yana sababar da wahalar mu'minai. Wallahu ganiyyun an sadaqatil ibad, Allah ya wadatu daga sadaka bayi duka, li hifzi dini, domin shi zai iya tsare, shi ya tsare addinin sa. Halim ko mai hankuri ne bi tasiri uqubati an man wal mu'di, wato ga jinkirtar da azaba ga mai gori da mai cutarwa. Wato kenan su tuba, mai rahama ne, in sun yi su tuba tun azaba ba ta zo gare su ba. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن ولا كالذي ينفق ماله رئاء الناس، كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
To ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda yi imani, la tubdilu sadaqatukum, kada ku ɓata sadakar da kun kai, kada ku ɓata ladar sadakar da kun kai, bil manni wal adab, yin ƙwari gori da abin nan da cutarwa. Wato ɓatawa kan ladina hukuma sai ku zan kamar mai ciyar da dukiyar, kamar mai ciyar da dukiyar shari'a annasu don mutane su gani. Kai tsari na qatil ladhi yunfiqu malahu ri'a annasu, wanda yake yana ciyarwa, yana ba da dukiyar, amma yana yi don mutane su gani. To shi wannan kuma ya bata dukiyarsa, ya bata dukiyarsa gaban ba, ya bata ladashi. Mura'iyan lahu, wato yana yi don a gani. Wala yu'minu billahi, bai imani da Allah, wala bil akhir, kun bai san ranar lahira gaskiya ba ce, wato ba yana yi ne don Allah ya saka musu ranar lahira ba, yana yi ne kawai don a yabe shi. To shi fa masalu, abin da an misalin shi, wato shi mai ciyarwa don mutane su gani, abin da aka baki kamar sabwana, kamar falale ne wanda yake mai santsi, alaihi turabun, wato turbaya ta lulluɓe shi, fa asabahu wabilun, turbayan nan yana nan ta kafa ta rufe shi, sai wabilin ruwa ya same shi, ruwa mai tsanani. Fata ka husun din dukkan abin nan ruwan nan ya wanke wannan kasa, ya baki fako, wato ya baki abin nan fako sulban fako amlasa mai santsi, la kai alai, babu wani abu gare shi, wato duk ƙasar da aka kan sa ta tafi. La yaqaduna ala shay'in, wato saboda haka wato yayi wani alheri wanda ya kamata a rufe shi da wannan kasa, sai ruwa ya zube ya kwashe shi duka ya bar shi fako. To saboda haka wato masu yin riya la yaqdiruna ala shay'in, ba su iya samun komi. Wato ai misalul munafiq wal munafiq ko wal munafiq ri'a an-nas, Waje ma'al damir bi itibari ma'ana allazi, wato kenan la yaqduna ala shay'in ma kasabu, ba su iya samun komai daga sana'ar da sun kai ta wannan riya. Ai la yajidun lahu ta'ala, ba samun lada fil akhirati lahira, kama la yajiduna ala sabani shay'un, kamar yadda ba su iya samun komai akan falale na turbaya allazi kana alaihi, wanda yake akan falalen. Kama la yujadu, kamar yadda ba a samun komai ala sabwani shay'un min at-turabi allazi kana alaihi, wa shi turbaya wanda ya za akan shi, li idkhal al-matar lahu, domin ruwa inda ya taho ya ƙwace shi ya tafi da shi. Haka nan wato su da su in sun zuba in sun yi ba su da komi. Wallahu la yahdi al-qawm al-kafirin, kuma Allah ba shi da mutane waɗanda aka kafirai. Fihi ta'dilun bi anna al-manna wal adha wal infaq ri'a an-nasi min khasa'is al-kufr. Wato wannan ya nuna kenan mutum ya bayar da sadaka, amma ya bayar kuma yana gori, ko kuma yana cutarwa, ko kuma ya bayar don a gani, waɗannan duka sifofi ne na kafirci. Wa khususan fi fi'liha fi ma yata'allaqu bil jihad, hadda inda mutum na yin su don ga abin da yake ya shafi jihadi fi sabilillah, na ɗauka kalmar Ubangiji. Fa yajibu ala al-munfiqina an yajtanibu, saboda ka wajibi ne ga masu ciyarwa su nisanci waɗannan abubuwa, gori da cutarwa da abin nan da yin riya.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين، فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير.
To abin inda ya komo bihi sai koma ga turbaya. Wa masalul ladina yunfiquna, abin da an misalin waɗanda ke ciyarwa, wato waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu ibtiga marzatullahi, don neman yarda Allah, wa tathbitin min anfusihim, kuma don abin nan tabbatar da samun lada daga kawunansu, ay lisawabi alaihim bi khilafil munafiqin, wato waɗanda ke sun sa munafiqai, alladhina la yarjuna, waɗanda yake ba su samun, ba su fata samun wani sakamako daga Ubangiji, li inkarin lahu, domin su suna mutu. Kamar habba jannatin, wato waɗanda ke ciyarwa abin da an misalin su kamar gona ne, bi rabuwatin ga abin nan falale, na ga gona wadda an madaukaka ga Jigawa, asaba hawa bilin, wato ita jigawar gona ta Jigawa ruwa mai wajiri mai yawa ya same ta, fa ata ukul hadu fa ina, saboda haka wato ƴaƴan itace suka fita, maimakon ta bayar kashi guda sai ta bayar kashi biyu, wato ga abin da ya kamata ta bayar, kayan itacen ta yi ninki biyu da ifain, wato ninki biyu mai tulai ma yusmiru gairaha, bikin abin da wata ke bayarwa, ba yasiru ba yusmiru, wato bikin abin da wata ke bayarwa. Ai sawabu dunya bin nasr, wato sakamakon duniya, wato abin nan na cin nasara, wa thawabul akhirati bil jannah, sannan lahira samu aljanna, ya zan biyu kenan. Wa qad taqaddama anna thawabul infaq fi sabilillah yudha'afu ila 700, kuma ya gabata cewa in dai mutum ya ciyar don neman wato ɗaukaka kalmar Ubangiji, ana ninka mai zuwa ga 700. Wa mal infaq fi ghairi fi khairin, amma ciyarwa ga wani alkhairi gairin jihadi, wanda ba jihadi ba, yudha'afu asharat, za a ninka shi sau 10, bi ayati man ja'a bi hasanatin wa lahu ashru amsalha, domin akwai wata aya wadda ke cewa wanda ya taho da wani abu mai kyawu amma ba jihadi ba, to yana da 10 ɗin abin da ya zo da shi. Fa in lam yusibha wabilun fatal, to shi wanda ya ciyar don Allah kamar gona ce wanda yake tana ga Jigawa, ruwa ya same ta mai yawa, sannan ta taho da abu ninki, to ko da ba samu ruwa mai yawa ba, fatal wato yayyahi zai isarta, fatal matarun khafifun yusibuha zai same ta, wa ya kafiya ishe ta lirtifa'iha don ɗaukaka ta. Alma'ana tasmiru wa tazku, wato za ta yi ‘ya'yan itace kuma ta yi kyawu. Abin nan ƙasar almataru amla, ruwan sama yayi yawa ko yayi kaɗan, am ƙalla.
Haka zalika nafaqatu man zikra, haka nan wato abin ciyarwar da wanda anka ambata ke abin nan karuwa inda Allah wajen Ubangiji, kasurat am qallat, tana da yawa ko kaɗan, wato ba bambanci, ka bayar da yawa ko ka bayar kaɗan, wato sakamakon ta zai zo, Allah bai hana malada. Wallahu ma ta'maluna basir, kuma Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa, saboda ka yana saka muka muku da shi. To ci gaba.
Akar makalla.
Basir babu abin nan ya ce to ci gaba.
Akar makalla.
Eh.
Wancan dai da muka yi magana ɗin nan.
Eh.
Yace kama la yujadu.
Eh.
Lahu ɗin nan ya koma ga turabu ne ko ya koma ga?
Shi wanda ya aikin.
Ya koma ga wanda ya an ce kama la yujadu.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
To ai wadda ahadukum, shin ɗayan ku yana son an takun lahu jannatin, ya zan yana da gona min nakhilin na dabinnai wa inabin da inabobi tajri min tahtiha al-anhar, ruwa kuma na gudana da ƙarƙashin su, lahu fiha min kulli samarati, ya zan yana da kowane irin ƴaƴan itace ciki, min kulli samarati, kowane irin nau'in ƴaƴan itace. Wa qad asaba al-kibar, kuma tsufa ya same shi a wannan lokaci, fa da uku ya rauni min al-kibar saboda tsufa, an kafa bayyan sana'a. Wala huzuratan du'afa, kuma yana da zuriya ƴaƴan ƙanana masu rauni, auladu sigar, ƴaƴa ƙanana, wala yaqdiruna alaikum, ba su iya aiki. Fa baha isarun, bayan haka nan yana cikin wannan hali, gashi yana da gona da ƴaƴan itace, ruwa komai ya isa, amma kuma gashi ya tsufa, ga ƴaƴan ƙanana. Cikin wannan hali sai iska mai tsanani ya sami gona, fihi naru, cikin abin nan iskan nan kuma akwai wuta ko cikin gonan, fatara kashirin gonan ta ƙone, wato abin nan ai faqadaha ahwaja ma kana ilaiha, ya rasa lokacin da yake buƙata zuwa gare ta fiye da sauran lokaci. Wa baqiyahu, ya zauna da shi wa auladuhu da ƴaƴansa, ajazatan, ba su iya komai, mutahayyirina, masu ɗemuwa, la hilata lahum, ba su da wata dibara. Wato ɗayan kuna son ya zama haka nan. Wa hadha tamthilun li nafqatil mura'i, wannan misali ne ga mai ciyarwa don riya, wal mani ko mai gori shi da hadiha ga tahiyar dukiyar nan duka, wa adami naf'iha, da rashin amfaninta, ahwaja ma yakunu ilaiha, lokacin da kowa buƙata zuwa gare ta, fil akhirati wa lahira. Wal istifham bi ma'ana nafi. An Ibn Abbas, an ruwaito daga Ibn Abbas, huwa ar-rajulu amala bi ta'ati, ko kun mutum ne wanda ya aiki ayyukan da'a, thumma ba'atha Allahu an bi'isa lahu shaytan, sunna an ka aiko mai shaytan, fa amala bil ma'asi, yayi aiki da zunubi, hatta a harka ma da har ya ƙone ayyukansa duka. Allah tsare. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka dai Allah ke bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkarun, ko cewa za ku yi tunani, wa ta'tabiruna, ku kula. Wa ma yati min an-nafaqati yahtassu bil zakati, abin da aka nan gaba ya ke bantu da zakka alwajibatu wadda awwal wajiba. Zakaraha huna istidradan fa qala, wato kenan fa ta'tabiruna iyaka. To sannan wa ma yati min an-nafaqati, ga wata nafaka nan take, to zakka kenan. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني
To, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan na yi imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan na yi imani, an fi min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar nan ciyarwa da wanda an wajiba, ku yi zakkar abin wato halal wanda an ka ba kun kai sana'a na dukiya. Wa min ma akhrajna lakum min al kuma ku yi zakka daga abin da mun ka hitar muku daga ƙasa, min al-hububi, na ƙwaya, wasu ma da 'ya'yan itace. Wala tayammumul khabitha, lokacin da kuma za ku yi zakka kada ku yi niyyar munanne minhu daga cikin abin zakka din, kuma min al-mazkur, abin da an ka ambata, wato da shi zan min sun fi kun daga gare shi kuke sai in kuke hidda zakka, hidda zakati. Wato kada kai in za ka yi zakka kada ka zaɓi shura idan ita za ka fitar, wancan mai kyawu ka ɓoye don kanka. Wala sun bi aka bihi illa an tughmilu fi, ba ku zama masu riƙon wannan munanne ba da an ba ku shi, illa an tughmilu fi, ta ko nan idanu gare shi bit tasahul wa gallil basari. Wa kayfa tu'adduna min Allah, da Allah ya mai da gonan ka zai yanzu shubra, wato mai abin wanda yake ba ta da ƙwaya da yawa. Kana son haka nan ba, tun da ba ka son haka nan, abin da za a baka cikin gonan ka zan duka lalatacce, to kada ka yi niyyar lalatacce ka ce ciki za ka hidda zakka. Saboda ka nemi wanda kake so ka hidda zakka daga ciki. Wa alamu anna Allah ganiyun, ka san wato Ubangiji wadatacce ne an nafaqatukum, ko ba ku bayar bai damu ba. Hamidun, kuma wanda ake gode ma ne, mahmudun ala kulli hali. Wato abin nan shuka, wato abin nan hatsi na kowane iri, wato kowane an gare ka cike kashe hidda zakka, mai kyawo ne ko mutawassidi ne ko abin nan ko mummuna, duk abin da aka baka shi da ka fitar. Amma ya taho da sunna cewa idan mutum na da abin nan in dabino, yana da mai kyau ƙwarai da mutawassidi da mummuna, to yana iya fitar zakka daga mutawassidi. La ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum. Eh, asalin sa idgami ne, ci gaba.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
To ga maganar zakka dai, wato shaitan yana ƙoƙari ya hana ku. Ai shaitan ya da kuma alfaqar, shaitan yana muku alkawalin talauci. Wato yana kace muku, yana kace ku da talauci, yuhawwifukum bi, yana tsoratar da ku cewa in kana hidda zakka abin nan za ka ba da dukiyar ka can ne abin nan in tasaddaqatum, wato in kun yi sadaka za ku halaka dukiyar ku, fata masa ku don ku riƙe wata dukiyar. Amma kuma wa ya'murukum bil fasha, yana umarnin ku da alfasha, ay albukuli, wato ba wannan ba abin nan ba ne, shi ma kuskure ne. Yana amfanin ku da alfasha, yana horon ku da alfasha, yana cewa kada kai sadaka, sadaka za ta canye, amma sha giya ba komai, inda ka sai ka bi mata, kun ga sai an kai kashe kuɗi. Kun fahimta ko? Wato ya umarce ka da nan cewa kada ka bayar domin yana kashin kuɗi, amma ya ce ka sai kai alfasha inda kashin kuɗi ya fi yawa.
Gyaran da muka
Nan ba bilbukul yake ba.
Gyaran da muka yi.
Eh?
Yake gyaran da muka yi na kwanaki azzina wal fujur.
Yau azna wal fujuri shine.
Wa fihi ifsadu lil mali.
Ya sama da Allah.
Nan wajen da kuɗi ne za mu
Eh, azna wal fujur. To shin magfirta Allah ne muku alkawali bisa ga ciyarwa ya ba ku gafara lizunubikum ga zunubanku, wa falalan kuma shi ba ku falala, ay rizqan minhu, wallahu wasi'un fadahu, Allah mai yalwata falalar shi ne, alimun ko masani. Kun fahimta ko? To mutane a ban kare ba. Wato alimun bil munfiqi. An ibn Mas'ud, an rawaito daga Ibn Mas'ud kale ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lishaytani lamma, wato shaytan yana da wani shafa bimni Adam, wato ga dan Adam, walil malaki limma bi, kuma mala'iki yana da wata shafa ga mutum. Fa ma limatu shaytani fa i'adun bishar, in al shaytan ya taba mutum, ma'ana shi wato yana abin nan, yana mai alkawali yayi sharri wa takdibin bil haqqi, ya ƙaryata gaskiya. Wa ma limatul malaki Shi ko mala'iki in ya sauka ga mutum ko ya shafe shi, fa yu'adun bil khair, wato yana yi mai alkawali shi alheri, wa tasdiqin bil khair bil haqq, sannan ya gaskata gaskiya. Faman wajada zalika fali alam annahu min Allah. In mutum ya ji zuciyar shi na son ta yi alheri, to ya san wannan abu ne daga Allah, yi nishadin yi. Wa man wajada al-ukhra, wanda ya samu jan zunubi yake son yayi, to fa ya ko fa ya ta'awwada min shaytan, ko fa ya'udhu min ash-shaytan, ya nemi tsari daga shaytan. ثم قرأ قوله تعالى، sannan ya karanta magana a shaytan ya dukum al-faqr ya'murukum bil fahsha'i. Akhrajahu Tirmidhi. Tirmidhi ya hidda wannan hadisi. Wa qala hadithun hasanun garib, hadisi ne mai kyawu amma inda an karwaito shi hanya guda ce, don haka yake na gari. Limma al-khataratu al-wahida, ko wato abin nan tunani na shaytan min al-ilmami, wa huwa al-qurb min ash-shay, kusa ga abu. Warawa shaykhan, Buhari da Muslim sun rawaito an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kala ya ce, ma yawmun yasbihu, Ma min yawmin, babu wani yini, akwai min, babu wani yini mutum zai waye gari shi yasbihu fihi al-ibadu, bai za su waye gari ciki, illa wa malakani yanzilan, sai mala'iku biyu suna sauka.
Mani.
Yaqulu ahaduhuma, ɗayan suna cewa, Allahumma a'at munfiqan khalfan, ya Allah, mai ciyarwa ka bashi abin nan maiwa, ka mayar masa da abin da ya ciyar. Wai kullum shi yake roƙo Allah, ya Allah, duk wanda ya ciyar don sabilillah ko hidda zakka, ka bashi sakamakon abin da ya abin ya ciyar, ka mayar masa sakamako. Wa yaqulu al-akhar, gudana ce, Allahumma ati mumsikan talafan, wanda ke guda shi kuma yana cewa, ya Allah, ka ba wanda ke riƙe duka, ka bashi halaka ga dukiyar shi. Saboda haka kuke ganin wanda ba shi ba da dukiya, wanda ba shi da zakka, dukiyar shi na halaka. Bil munaka an ibn Mas'ud قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Qala.
من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
To wa fi ma yati tanbihu ala anna fil ahkam allati yunziluha Allah ala ibadihi hikma. Wato ayar da aka ji tana nuna war hukunce hukunce waɗanda Allah ke saukarwa ga bayinsa, cikin su akwai hikima. Wato ba yana yin su abin nan kawai yadda yake so ɗaya ba, kuma akwai wani amfani gare mu. Wa israran li rabbikum wa sirran wa asraran, da asirrai, asraran ne, akwai asirrai ciki, li rabt mujtama'il ummati islamiyya. Wannan abu hukunce hukuncen nan su ne yaggwai waɗanda ake hada jama'an musulmi da su. Kun fahimta ko? Walakin yukhassisu ma'rifata dhalika li ba'd al-afrad, amma ba kowa yake sanarwa ba minan nasu, daga cikin mutane. Kun gane ko? Fadala min wannan kyauta ce a ba wani ilmi har ya gane waɗannan hukunce hukunce. Liyajma'ahum quwwatan liman siwahum, ko liyaj'alahum quwwatan liman siwahum, domin ya sanya musulmi su zan ƙarfi ga wanda ba su ba. Wa qala ta'ala, wato waɗannan da na gane suna ja ko suna hadawa, bayan haka nan wato su zan ƙarfi ga sauran waɗanda ba musulmi. To kurwatan shi a daidai. To su waɗannan waɗanda an ka ba ilmi kenan, su za abin koyi ga wanda ba su ba. Kun ga an ba su wata falala. Allah ya ce kun ga hukunce hukunce an faɗa, amma ba kowa ke karantawa ya gane ba. Ashe wanda an ka ba ya gane don ya zan abin koyi, shi kuma wata ni'ima ce, bai kamata ya girman kai da abin da an ka ba shi ba. Kun gane ko? To wani a ba shi ƙarfin jiki, wani a ba shi ƙarfin fahimta. To ci gaba. Yutul hikmata, yutul hikmata man yasha. Allah na ba da hikima ga wanda ya so. Ayyu illahu ilma asrari ahkami, Allah na ba da sanin asirrai hukunce hukuncen shi, allati yunziluha ala ibadihi, wadanda yake saukar da su ga bayansa, liya'malu li sa'adati dunya dunyawiyya wa diniyya wa dunyawiyya, ko dunyawiyya wa diniyya, domin su yi aiki su bayin ga abin da ya zan arzikin su na duniya da na lahira. Wato Allah na ba da hikimar shi ga wanda ya so, shine man ya sha'u min ibadi, daga cikin bayansa. Ba kowa za a sa ya zama malami ba.
Wa man yuta hikima, duk wanda aka ba hikima, wato sanin waɗannan asirrai, wa qad utiya khairan katira, an ƙetare, an ba shi alkhairi mai yawa, wato an ba shi alkhairi mai yawa limasirihi ila sa'adati abadiyya, domin zamowar shi zuwa ga abin arziki na har abada in yayi aiki da ilimin nan da ya sani. Wa ma yadhakar, amma ba mai wa'asuwa da wannan abu, ai fil asli yasta'izu, ai fi izmil minnati wal fadli fi dalika, wato ba mai wa'asuwa da wannan illa ulul albab, sai masu hankali, ai ashabul uqul, ma abu ta hankula asalimatu, wanda yake a hankali wanda Allah ya lau al khalisa, wanda tsintsa an shawa'il wahami, wanda yake babu wahami cikin su, war rukuni ila matabatil hawa, kun ba su karkata zuwa ga son zuciya. Wato wa fihi targhibun fil muhafazati al ahkam al waridati fi sha'n al infaq, ga wannan akwai kwadaitarwa ga tsarewa ga hukunce hukunce waɗanda sun ka taho ga hukuncin ciyarwa, ma la ya khafa, abin da yake bai koyuwa, idan hikimatu fiha abyan min hafi gairiha, domin hukunce hukunce waɗanda sun ka taho ga shidda zakka da hukuncin dukiya, wato hikima ta hi bayyana nan bisa ga sauran hukunce hukunce. Kun ga wato duk rikicin da ake yi, inda duka iske ana faɗa, to dukiya annan. In ka iske gida shiru babu faɗa tsakani, to babu komai a cikin gidan. Saboda haka kullum gidan ƙwarai shine gidan da ake ta faɗa. Wanda ba a faɗa shi kenan ba komai. Ba wai hankali ke sa su bar faɗa ba, don babu abin faɗa ne. To ci gaba, saboda kashe kenan waɗannan bayyana. In kun ji mutum na faɗa, ba addini yake faɗa ba, dukiya ce yake.